An dai fara samun saɓani tsakanin ƙungiyoyin AES Nijar, Mali da kuma Burkina Faso akan daina amfani da kuɗin sefa da kuma buga sabon kuɗin ƙasar na Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Haka zalika dai kuma masu sauraro za dai ƙara jin yadda aka fara tunanin cewa tabbas kamar makircin Faransa ce ta fara yin tasiri akan wasu ƙasashe, musamman ma dai a yankin Mali, inda ta fara ziga su da kuma haddasa musu rigima a tafiyar tasu, duba da ficewa da suka daga cikin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS. Haka kuma zalika dai masu sauraro za dai ƙara sauraron irin yadda al'ummar Nijar da dama suka fara tofa albarkacin bakin su akan suna goyon bayan Nijar da Mali da Burkina Faso da su shige cikin ƙungiyar BRICS da kada su sake su koma ƙungiyar ta ECOWAS. Haka zalika dai kuma za dai ƙara sauraron wasu rahotanni kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tamu mai albarka, kafin nan mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Muhawara kuma tare da saɓani ya fara barkewa a cikin ƙasashen na yankin Sahel wato AES tsakanin Nijar da kuma Mali da Burkina Faso akan yunkurin buga sabon kuɗin nasu da kuma dakatar da amfani da kuɗin sefa a wannan yankin, wanda dubbannin al'umma dai suka nuna suna goyon bayan su ga Nijar da Mali da Burkina Faso sun haɗa kai sun fitar da kuɗi bai ɗaya yayin da za su daina amfani da kuɗin sefa. Sai kuma kwatsam aka ji wasu saɓani sun fito yayin da Firayim Ministan Mali Abdullahi Diop ya yi wasu bayanai, haka zalika shi kuma Ibrahim Traore shugaban ƙasar na Burkina Faso shi ma dai ya yi wasu bayanai, amma kuma yanzu dai ba ji martanin ƙasar ta Nijar ba. Wannan dai ya biyo bayan kalamai masu akasi da juna da Firayim Ministan Mali da kuma shugaban ƙasar Burkina Faso suka furta kan wannan batu na sefa. Sai dai a wata fira da Firayim Ministan ƙasar Mali Abdullahi Diop ya yi da manema labarai a lokacin wata ziyara da ya kai can ƙasar ta Togo bayan ficewar ƙasashen ƙungiyar na AES, Mali, Burkina Faso, Nijar daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS, ya bayyana cewa ƙasarsa ta Mali za ta ci gaba da zama a ƙungiyar ƙasashen masu amfani da tsarin kuɗi bai ɗaya wato SEPA. Wannan ƙungiyar dai ita ce UAMO wato UMOA, wanda dai tabbas maganar nashi ya gagarumin matuƙar ba al'umma mamaki. Wasu ka fara zargin cewa to me yasa Firayim Ministan ya yi wannan furucin, alhalin kuma a baya sun riga da sun haɗe kansu akan za su daina amfani da kuɗin sefa yayin da za fito da sabon kuɗi na AES. Sai kuma aka ji yanzu Firayim Ministan ƙasar na Mali ya yi wannan furucin. Sai dai daga nan shi kuma a nashi ɓangaren hukumar mulkin sojan Burkina Faso wato Ibrahim Traore a wata fira ta musamman da ya yi da wata kafar yaɗa labarai ya bayyana cewa bayan ficewar ƙasarsu daga ƙungiyar ECOWAS da Yahoo, yana kyautata zaton mataki na gaba da za su ɗauka shine ficewa daga ƙungiyar ta UMOA da kuma dakatar da amfani da kuɗin sefa a Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Kun ga dai a nan an samu saɓani na kalamai, wanda kuma tabbas maganan ya gagarumin matuƙar ba al'umma mamaki. A can Firayim Ministan ƙasar na Mali ga furucin da ya yi akan cewa ba za su fice daga wannan ƙungiyar ba, shi kuma shugaban ƙasan Burkina Faso ya yi furuci akan cewa yanzu mataki na gaba shine su fice daga wannan ƙungiyar da kuma daina amfani da kuɗin sefa. Waɗannan kalamai masu kama da cin karo da juna ta sanya wasu sun ɗora ayar tambaya kan yiwuwar soma samun saɓani a tsakanin ƙasashen na AES kan batun kuɗi ƙasa da mako ɗaya bayan ficewarsu daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Sai dai kuma mutane da dama dai sun bayyana irin nasu ra'ayoyin akan cewa tabbas idan aka ci gaba da tafiya fa a haka tun ba je ko ina ba aka fara samun rabon kawuna, to fa tabbas haka tasu da kuma ba lallai ba ne abin da suka sanya a gaba ya cimma ruwa. Wasu yasa suka fara tunanin cewa watakila ko dai ƙasar ta Faransa ta fara tasiri ne gurin shiga tsakani ta raba su, domin tabbas ko riga da kusan ƙasar ta Faransa babu wani kulla-kulla da ba za ta iya ba domin ganin ta wargaza wannan ƙungiyar ta AES. Domin tabbas tafiyar Nijar da Mali da Burkina Faso tafiya ce waɗanda suka ɗauro ta a matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wanda kuma take gagarumin ba al'ummar duniya mamaki, yayin da ƙasashen uku Nijar da Mali da Burkina Faso suka zama ba sa shakkan kowace ƙasa a duniya duk girmanta za su iya tsayawa tsayin daka su gaya mata maganganun da suke so. Sai kuma shine dai a ƙara jin wa'innan furucin na Firayim Ministan Mali da kuma shugaban ƙasar na Burkina Faso, amma sai dai kuma har yanzu ba ji furuci daga bakin shugaban ƙasar ko kuma daga wata tawaga ta shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba akan shin Nijar ma ita ma za ta ci gaba da amfani da sefa ɗin ne ko kuma a su ma dai za su fice daga cikin wannan ƙungiyar ta UMOA wanda suke amfani da tsarin kuɗin sefa, su ma za su fara buga nasu kuɗin. Wanda idan ba ku manta ba a baya shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya bayyana kan cewa tabbas akwai yiwuwar su daina amfani da kuɗin sefa.
Domin matuƙar idan aka ci gaba da amfani da kuɗin sefa a Nijar da Mali da Burkina Faso, to fa tabbas kamar fa an kashe maciji ne ba a sare kai ba. Kuma kazalika wannan juyin mulkin babu abin da zai haifar face kawai nan gaba ya haifar da barazana. Domin masu sauraro, idan ba ku manta ba, duk wata wadaƙa da ake yi fa da kuɗin sefa ake, ita kuma wannan kuɗin sefan idan ba ku manta ba a ƙasar ta Faransa ake bugawa. Sannan kuma ƙasashe da suka fi amfani da kuɗin sefa a nahiyar Afirka su ne Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Kuma a wannan ƙasa dangantaka ta riga ta yi tsami tsakanin ƙasashen da kuma ƙasar ta Faransa, inda Faransa har yanzu take neman hanyoyin da za ta bi domin ganin ta kuntata wa innan ƙasashen. A naku tunanin idan suka ci gaba da amfani da sefa, a naku tunanin hakan zai iya haifar da ɗa mai ido? Duk da dai canza kuɗi ba kai tsaye ake yi ba, amma idan aka yi duba da irin abubuwan da Allah ya jirgi a jamhuriyar Nijar, irin su makamashin uranium da sauran wasu kayan alatu da na arziki, iya wa'innan za su iya ƙarfafa ƙungiyar ta AES ƙarfi gurin samar da kuɗin nata na bai ɗaya, a daina amfani da kuɗin na sefa na bai ɗaya. Sai dai ita kuma har yanzu dai ƙungiyar ta ECOWAS a nata ɓangaren tana ci gaba ne da yunkurin zawarcin mambobin nata na ƙungiyar AES wanda suka fice daga cikin ƙungiyar a satin da ya gabata. To ficewar Nijar da Mali da Burkina Faso tabbas ya gagaru matuƙar tada kura a cikin ƙungiyar ECOWAS, yayin da dai har yanzu ƙungiyar ECOWAS ta fara shiga tangal-tangal wanda tun ba je ko ina ba. Matuƙar idan aka ci gaba tafiya a haka fa, to fa tabbas nan gaba ba fa lalle ba ne abin ya iya haifar da ɗa mai ido a cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wanda ake sa ran hakan ma zai iya taɓa tattalin arzikin ƙasashen. Ƙwararru da masana na ci gaba da yin gargaɗin cewar janyewar ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar da ƙungiyar ECOWAS zai matuƙar dagula tattalin arzikin yankin yammacin Afirka ma baki ɗaya. Ƙasar Senegal a misali ta dogara ne kan shigo da dabbobi da kankana daga ƙasar Mali don wadata Dakar da kasuwannin da ke kewaye da ita. Har ila yau tashar jiragen ruwa ta Dakar da ke can yankin can ƙasar ta Senegal ta dogara ne ga fiye da kashi 50 na kayayyakin da aka shigo da su daga Mali, a cewar alƙalumar hukumar ƙididdiga ta ƙasa a shekara ta 2022. To amma ɓangaren hulɗar tattalin arziki tsakanin Najeriya da Nijar, Abubakar Isufu Kado, wani masanin tattalin arziki, ya ce Najeriya za ta yi asara amma ɓangaren gwamnati kawai, ba cuɗanya tsakanin al'ummomin ƙasashen Nijar da Najeriya ba. A iya ɓangaren gwamnati ne Najeriya ita ma za ta iya fuskantar gagarumin asara matuƙar idan ta bari Nijar ta ƙi dawowa cikin ƙungiyar ECOWAS. Idan har ba a daidaita ba tsakanin waɗannan ƙasashen guda uku da ECOWAS, tabbas komai daɗewa sai waɗannan ƙasashe sun canza takardun kuɗinsu. Shin yaya ƙarfin saɓanin kuɗaɗen ƙasashen zai iya kasancewa a kasuwannin hada-hada na duniya? Idan kuma koma can ɓangaren ƙasar ta Najeriya fa, dubbannin al'umma ne a Najeriya suke ci gaba da kuka irin halin matsin lamba da kuma yadda kayan abinci ke ci gaba tashin goron zabi, irin yadda al'ummar ƙasar sun rasa inda za su sa kansu, ga kuma fama da hararen 'yan bindiga, irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba zo ba su gani ba. Haka zalika kuma da kuma irin yadda aka fara gwanjon wasu makamai na arewacin ƙasar ta Najeriya aka fara mai da su can Lagos na kudancin ƙasar ta Najeriya. Abubuwa dai sun fara yawaita a ƙasar ta Najeriya yayin da dubbannin al'umma dai suka shiga cikin halin ha'ula'i. Tsadan abinci dai yanzu a ƙasar ta Najeriya abin ya fara wuce gona da iri, kuma kazalika ya fara wuce tunanin al'umma. Farfesa Jibrin Ibrahim ya ce karuwar rashin jituwa tsakanin Algeria da Morocco shine dai babban batun siyasa kan ficewar ƙasashen guda uku, Nijar, Mali da Burkina Faso, daga cikin ƙungiyar ECOWAS, kuma zai ƙara haifar da wani sabon ƙawance. Ya ƙara cewa ƙasashen uku za su ƙulla ƙawance da Morocco, wani mataki da ake ganin zai sa ƙasar ta buɗe musu hanya zuwa tekun Atlantika, abin da ƙasashen suka jima suna mafarki kenan. Ƙasashen uku ba su da iyaka da ruwa, lamarin da ya sa suka dogara da makwabtansu wajen samun isa ga teku da kasuwanci da shigar da abinci zuwa ƙasashen. Domin haka ake ganin wannan matakin zai bunƙasa ƙawancen kasuwanci da na siyasa tsakanin Nijar, Mali da Burkina Faso da kuma Morocco. Sai dai matakin ka iya haifar da wata sabuwar matsalar, kamar yadda Farfesa Jibrin Ibrahim ya bayyana. Ƙasashen ka iya fuskantar ƙaruwar hare-haren ta'addanci a ƙasashensu, wani abu da ake ganin Algeria za ta tunzura, kuma wannan abu zai iya zama barazana a ƙasashen, kamar yadda Farfesa Jibrin ya shaidawa gidan jaridar BBC.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya saukar da cuta kuma ya haɗa mata da magani, wanda ya ɗaukaka cibiyar Kashful Alil. Cikin amincewar Ubangiji mun buɗe reshe a ƙasar Saudiyya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunanmu. Sannan mun buɗe reshe a ƙasar Libya cikin Misurata.
Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke bamu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna haɗa magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbu Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen ba da magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna ba da magani akan matsalar cutar ƙanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin. Matsalar rashin haihuwa infertility, matsalar sanyi STDs da matsalar istimna'i of masturbation duk muna ba da magani. Matsalolin jinnu, iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta hepatitis ko ciwon koda kidney duk muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Mina, a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samun mu. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samun mu. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin Maraɗi da kuma Yamai. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya.
Masu sauraro, sai ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu domin ci gaba da samun ingantattun rahotanni da ɗumi su da suka zagaya yankunan Afirka baki ɗaya, musamman ma Najeriya, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso da dai sauran wasu ƙasashe da kuma wasu labaran duniya. Kada ku manta da ci gaba da kasancewa da wannan tasha Gido 24 TV, ta ku ce a bar alfaharinku a koda yaushe. Ku dai kawai ku ci gaba da kasancewa da mu tare da ci gaba da bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wayannan rahotannin da muke.